Na ɗan uwa mai ba gaira ba gari sai ka faɗo kaga shaddarsa duk ta koɗe ta annan ka faɗa ba saboda ƙarya. Ɗauki ɗan abin da za ka iya, in dai ka riƙe ta da mutunci an gama arziki. Da haka a dinga sauƙaƙa ɗan abin da ya samu a karɓa. Aure ba duniya ake ba, maza Allah ce mafi alkhairin aure wanda hidimarsa ta kaɗaita ya fi albarka da manzon Allah. To ai albarka ake nema ko? Kuma in za ka iya auren da baka da ƙwandala, Allah ya ɓarke maka ko kuwa? Za a kai maka ita ba gado, Allah ya ɓarke maka, kai mata gadon na dubunnan nerori, ko ba haka ba ne ba? Da haka mu dinga ɗaukar abubuwa a hankali don mu fice masa. Saboda ƴan matan yanzu sai ka ji budurwa ta ce, "Dan Allah, dan Allah, ka zo ka aure ni." To kaga ai mu ya ƙoƙarci. Budurwa da kanta ta dinga a zo a aure ta, a zo a aure ta. Ai kaga tsanani ya kai tsanani. Eh? To ai shi ne nake wa iyaye ba da ni wani ma shi ba ka ji ba ko? A riƙa ni. Na ce wai ya ce wai an zo da sai a shaƙe mutum. Na ce to ba ni ne muku wa'azi ba da ku da ni ku dinga sauƙaƙawa ko kuwa? In an zo su yan tsofaffin su za ku fara gani, in kuka doke musu baki da ɗan goro sai ya maka jagoranci a yi ma sauƙi, ko ba gaskiya ba? Ba haka ba ne ba? In ka zo ka ba tsohon kana ɗan gaishe shi, kana biyayya a masallaci a ina ne, barka da su, barka da ba gaisuwa shi a'a har ƙasa. To sai shi ma jagora ka samu mai sauƙi, ko ba haka ba ne ba?